Subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.
Washegari ya kama ranar kamu, wanda za a gabatar a wani tsadadden ɗakin taro wanda ake ji da shi sosai a birnin Kano. Wajen da sai wane da wance ne suke iya zuwa wajen. Tun misalin ƙarfe 3 na rana ɗakin Mami kaf suka shirya a ranar ma Ummi ta ƙara fashin makaranta, wanda ko kaɗan hakan ba ta so ba, sai dai ta san Mami ba barinta za ta yi ita ɗaya ba. Ɗaya daga cikin kayan da aka ɗinka mata tun farkon zuwanta ta sanya, don kuwa Ramma ta sanar da ita cewar sai ranar yini za a sanya anko. Tsari da kwalliyar wajen ya burge ta ƙwarai, banda waƙa babu abin da kake ji yana tashi a filin taron. Waƙa marar sauti sosai aka sa, a cikin nutsuwa ake yin ta har ta shagala wajen kallon gogaggun 'yan boko mata waɗanda suka ci ado har suka gaji da yin kyau. Sai faman fara'a suke, kowacce na harkar gabanta. Tana nan zaune tana rarraba idanu, ta ji an dafa kafaɗarta. Amina ta gani suka washe wa juna haƙora. Haka kawai ita ma ta tsinci kanta da tsantsar farin ciki, kai ka ce bikin wani nata ake yi. Amina ta ci kwalliya kamar ba ita ba, duk ta canja. Ke dai Ummi kina bani mamaki, ban san me yasa ba kya son gyara fuskarki ba wallahi. Kalli dai yadda 'yan mata suke cakarewa, amma ke ina ga ko hoda ba kya shafawa, ko dai ba ki da ita ne? Ummi ta yi dariya har haƙoranta suka bayyana a fili. Anty, ni da ban iya kwalliyar ba, ai ba lallai sai kin yi mai zafi ba, ko hoda kaɗai kika shafa sai ki sa ɗan jan-baki a leɓenki ya wadatar. Ji yanda kika haɗu, wallahi da a ce kina kwalliya na tabbata sai kin fi haka. Ummi ta rausaya ido tana dariya, ko suka dara gaba ɗaya. Babu jimawa sai amarya ta iso filin ita da angonta. Baki buɗe Ummi ta dubi Amina. A lokacin waje ya hargitse, ƙarar kiɗa ya yawaita da ihun mutane da masu ɗaukar hoto. Ta so ta tambayi Amina daman namiji na zuwa wajen kamu, sai dai babu damar hakan sakamakon hayaniyar da ta yi yawa a wajen. Sun yi kyau matuƙa gaba ɗayansu, fararen kaya suka sanya, Haidar cikin farar shadda yayin da ita ma Intisar ta haɗe cikin shadda ɗinkin doguwar riga ta sha aiki. Su Ihsan da sauran ƙawayen Intisar suna take musu baya, haka nan shi ma ango. Abokanansa na Abuja da na Kano ƙalilan cikinsu sun samu hallara, yayin da waɗansu suka bar wa gobe wajen ɗaurin aure. Ba anko suka yi ba, sai dai shadda brown kowannensu ya saka, na wani ya fi na wani turuwa. Sun yi kyau ƙwarai, sai kirari ake yi wa ango da amaryar shi. Har suka isa mazauninsu duk raba idanun Ummi ba ta ga yayyin Haidar ba da kuma Faruk. Har aka yi nisa da sha'anin, mata ne kawai da ɗaiɗaikun matasan wajen, waɗanda dukkaninsu 'yan uwa ne na Adamawa, sai kuma 'yan uwan mahaifin Haidar da kuma ma'aikatan wajen. Sun jima sosai a wajen, an ci an sha har sai da aka kusan tashi sannan ta hangi mota ta faka daga can gefe na amarya da ango. Su biyar ne suka fito daga motar, Yaya Ridwan ne sai wasu waɗanda suka fi kama da abokansa. A hannunsa kuwa wata kyakkyawar yarinya ce wacce bata fi shekaru 3 ba tana bacci saman kafaɗar shi. Har aka tashi daga wajen babu Faruk da babban yaya. Duk irin gajiyar da Ummi ta kwaso, wannan bai hana ta watsa jikinta ruwa ba kafin ta canza sutura ta kwanta. Washegari ya kama ranar da za a ɗaura aure da kuma yini. Tun safe mutanen ɗakin Mami suka farka, babu wanda ya koma bacci daga mai gidan har sauran yaransa maza. Shirye-shiryen karyawa suke su wuce ɗaurin aure, yayin da Mami ita ma ke shirin tafiya gidan biki. Ummi kuwa ayyukanta ta shiga yi cikin sauri-sauri bisa umarnin Mami. Don kuwa ba a son Mami ta fi so a can a ɗaura aure, maimakon a ce ba ta isa wajen ba. Ita ma Ramma sanin da ta yi na cewar Mami da wuri za ta fita ne ya sa ta shirya da wuri. Ba ta da wani aiki a kanta mai yawa, kasancewar yaranta sun je ƙauye. Wannan karon dai Ummi ta ji maganar Amina, don kuwa ta shafe.
Don kuwa ta shafe fuskarta da hoda sannan ta sanya jan-baki kalar ja, sai ƙyalli sai kuma kwalli da ta zirara a idonta. Ita kanta ta san ta yi kyau irin kyawun da bata taɓa ganin ta yi shi ba, ko don ba kwalliyar take yi ba. Ankon bikin da Mami ta yi musu ne a jikinta, ya zauna daɓas kamar a jikinta aka ɗinka shi. Ya fito da kyakkyawar surarta wanda ita kanta bata san tana da diri mai kyau kamar haka ba. Har ta ɗauki mayafi ta yafa, sai kuma ta ga sam ba za ta iya ba. Hakan ya sanya ta janyo farin hijabinta wanda ya hau sosai da atamfarta mai adon fari da koren fulawoyi. Kiran da Mami ta ƙwala mata ne ya sa ta amsawa da sauri don ba ta san masaniyar cewa Mamin ta shigo falon ba, domin ita ce a fadar Alhajinsu. Masha Allah shi ne furucin da Ummi ta yi a ranta. Duk iyakar yadda take ganin ta fito ta yi kyau, sai ta raina shigarta ganin shigar Mami. Ba irin ankonta ba ne a jikinta, wani tsadadden leshi ne ruwan madara mai duwatsu, ɗinkin doguwar riga da zani ta sanya. An yi aiki a gaban rigar leshin wajen ƙirji, banda ƙamshi babu abin da kake ji yana tashi a falon. Hannunta riƙe da jaka da mayafinta, ta dubi Ummi duban tsaf kafin cikin sakin fuska ta ce, "Ashe dai kin iya kwalliya." Abin ya ba wa Ummi mamaki, ko da yake dai ta san yau Mami cikin farin ciki take. Ramma dariya kawai ta yi, ita ma ta yi tsaf da ita tana riƙe da ƙaramar jaka na kaya wacce ta tabbatar na Mami ne. Shiga ciki ki ce Hajiya Binta idan sun shirya su fito mu wuce. To ta ce sannan ta kama hanya da mamakin wannan irin iko na iyayen gida irin Mami. Wato ba ta damu da ta sanar musu su shirya ba tun farko sai da ta tashi tafiya. Sashen Hajiya Binta ta soma zuwa, a zaune ta same ta tana latsa-latsan waya ko wanka ba ta yi ba. Ciki-ciki ta amsa mata sallamar Ummi. Gabanta na dukan tara-tara ta durƙusa ta shaida mata saƙon Mami, kamar ba za ta ce komai ba, sai dai ta dube ta a wulaƙance har sai da ta ji ta muzanta. Ki sanar da ita cewar tana iya tafiya don ba na son haɗa tafiya ta da shirgi. Ummi dai to kawai ta furta sannan ta miƙe. Tsaya Ummi, cewar Ikilima wacce ta fito daga cikin ɗaki cikin shiri shadda ruwan ƙasa mai turuwa, ɗan kwalinta na hannu da ribon. Gaba ɗaya suka dube ta, ta dubi Hajiyarta. Ni zan bi su yanzu mu tafi. Hajiya Binta ta bi ta da mugun kallo. Ta tabbatar wannan rawar ƙafar da take yi bai wuce na son ganin Faruk ba. Ita kuwa ta ci alwashin ko da Ikilima za ta mutu ba za ta taɓa bari ta auri jinin Mami ƙud da ƙud ba. Ban yi miki izinin bin su ba, ki wuce ke kuma ki wuce ki isar da saƙona tana iya tafiya. Ummi jin haka ya sa ta juya gami da ɗan taɓe baki. Da sauri ta ƙara gaba ba tare da ta jira jin yadda za ta kaya tsakanin ‘ya da uwarta ba. Kai tsaye ɗakin Anti Amarya wato Hajiya Lubna ta nufa. Ita kan babu laifi tana da tsafta ita ma, duk da cewa ko rabi-rabin ƙafar Mami ba ta kama ba. Ba ta falon sai yaranta, babu wanda ya yi wa Ummi kallon banza, sai dai kuma ba su ba da muhimmanci a kanta ba don hankalinsu ya tafi ga kallon wani fim na yaƙi da ake haskawa a MBC Max. Ganin haka ya sa ta ƙara magana, don Allah ina Anti Amarya? Mami ce ta aiko ni wajenta. Hassana ta dube ta, me za a ce mata? Ummi ta sanar mata. Hassana ta shiga ɗakin mahaifiyarsu. Ummi ta ci gaba da nazarin falon, ta lura dai kusan duk girmansu ɗaya da na Hajiya Binta. Mami ne komai nata ya fi fita daban, mai yiwuwa kuma don ita ce farkon zama a gidan kafin zuwansu. Hakanan ta kasa bambance falon da ya fi shan kaya a cikinsu, don kowane falo akwai nasa kyawun na musamman. Tunaninta ya katse bayan fitowar Hassana. Ta ce sai zuwa anjima, yanzu kanta yana sarawa ta sha magani ne. To Allah ya ba ta lafiya. Daga haka ta miƙe ta fita. Mami tuni sun shiga mota, ita ma shiga ta yi sannan ta sanar wa Mami saƙon da ta samu wajen kowannensu.
Bayan ta yi wa saƙon Hajiya Binta kwaskwarima, inda ta ce kawai sai zuwa anjima za ta taho. Ɗan Liti ya sa hancin mota ya fita daga harabar gidan. Sun ci sa'a don kuwa ba a kai ga ɗaura aure ba, an dai tafi. Motoci cike maƙil ne a ƙofar gidan har babu wajen fakin, dole daga wajen Ɗan Liti ya sauke su, sannan ya yi gaba don neman wajen ajiye mota. Gidan a cike yake da 'yan uwa da abokan arziki na jiki sosai. Ummi banda rarraba idanu yanda za ta ga Amina babu abin da take yi, sai dai ko kusa ba ta hango ta ba. Ga waje da mutane ba kaɗan ba, ballantana ta ce za ta neme ta. Haka ta haƙura ta nemi gefe guda saman tabarma a nan tsakar gidan ta zauna tana kalle-kalle. Kwalliya iri-iri da waɗanda suka burge ta da waɗanda ko kusa ba su burge ta ba take gani. A haka Ihsan ta zo ta wuce, har ta gaji da haɗuwa sai ɗaukar ido take yi. Ummi ta bi takalminta da kallo, wanda yake da tsini sosai. Jinjina kai kawai ta tana tunanowa da Taslim 'yar bariki, wacce ta tsinci Ihsan kwanaki tana labartawa Adnan yadda labarin yake, har take yi mishi batun takalmin da Taslim take sanyawa. To ita kam bata ga marabar takalmin da Ihsan ta sa ba da wanda ta kwatanta da ƙafarta ba. Da a ce ita ce, ai babu abin da zai hana ta karyewa a kai ta ɗori idan ta saka wannan takalmin, sai dai wani ikon Allah. Ta jima sosai a nan a zaune kafin ta soma jiyo guda sosai yana tashi daga hancin tsofaffin da ke wajen. An ɗaura shi ne furucin da ta ji bakunansu suna faɗi. Nan kuma ta ga tawagar ƙawayen amarya da ke a tsakar gidan sun ƙarasa falo suna faman ihu da guda. Haka aka cika maƙil a falon innarsu Mami. Gani ta yi ba za ta iya leƙe ba ya sa dole ta haƙura ta koma da baya ta rakuɓe jikin bango ta zuba musu ido. A haka tawagar angwaye kuma kusan 'yan uwan juna gaba ɗayansu, don da yawansu daga Adamawa suke, 'yan uwansu ne sai kuma abokanansu babu laifi su ma. Bata ci wuyar hangen ango ba da Haidar, ya cakare farin shadda ya sa wacce ta sha aiki mai tsada, sai wani sheƙi yake yi. Haka nan kusan gaba ɗaya tawagarsa fararen kaya ne a jikunansu. Idan ka cire yayyu da ƙannensu waɗanda suka yi ankon shadda ruwan madara, sun yi kyau har sun gaji su ma da haɗuwa. Ummi ta ƙare musu kallo, tabbas 'ya'yan Hajiya Babba abin so ne ga dukkan wata ɗiya mace da take ji da kanta ita ɗin mai aji ce. Idanunta suka fi karkata ga Faruk, wanda ta ga kamar an ƙara matso kyawun shi. Ai yau ya fi koyaushe haɗuwa, domin kuwa fuskarsa yau a sake take, haka nan haƙoransa a bayyane har gefen kuncinsa na dama ya lotsa, ya sanya farin tabarau a idonsa. Ta sauke ajiyar zuciya, ko da a ce ba ta san me ake kira da haɗaɗɗen namiji ba. To shakka babu a kan Faruk ta sani shi haɗaɗɗen ne. Cikin sa'a kuwa shi ma idanunsa suka sauka a kanta. Daidai lokacin da yake gyara zaman agogonsa, haka kawai ta tsinci yanayinta ya sauya a dalilin kallon da ya yi mata, wanda ta tabbatar haka ƙwayar idanunsa suke, ba wai da gayya ya yi mata ba. Ga mamakinsa fuskarsa ba ta sauya daga murmushin da yake yi ba, duk kuwa da cewar sun haɗa ido da shi. Ta numfasa ta kau da kanta har suka shige zuwa falo wajen iyayensu. Ta sauke ajiyar zuciya gami da zame jiki ta durƙusa a wajen. Yau Faruk ne ya yi mata murmushi. Sai ta ce tun zuwansa ba ta taɓa ganinsa cikin fara'a haka ba, mai yiwuwa saboda farin cikin bikin ɗan uwansa ne. Jin da ta yi ana ihu da shewa daga falon ne ya sa da sauri ta miƙe, ita ma ta samu da ƙyar tana leƙe. Turare ta gani wata tsohuwa cikin waɗanda suka zo daga Adamawa tana fesawa ango da amarya. Masu hoto suna ta faman ɗauka, Faruk na daga hannun kujera zaune a gefe. Wata mace bata fi shekaru 27 ba, wacce ita ma cikin baƙin Adamawa take, sai hira suke yi suna dariya. Sun yi kama ƙwarai, kana gani ba za a faɗa maka ba ka san cewa jini ɗaya suke. Haka dai aka gama hotuna, ango Haidar da tawagarsa suka fita. Wannan karon banda yayin Haidar da Faruk, su kam zama suka yi ana gaisawa da hira da 'yan uwa. Tana ji ana ta yi wa Faruk tsiya a kan shi ma ya dace ya yi aure.
Abin banda dariya babu abin da yake bashi, domin shi har kawo wannan lokaci bai ga matar da ta kwanta mishi a rai ba har yake jin zai iya aurenta. Duk cikin masu nuna masa ƙauna da so, da cikin masu yin kishi da tallan jikunansa ba tare da sun buƙaci ko sisinsa ba, babu wacce ya taɓa yi wa kallon rahama. Asali ma wannan ɗabi'ar gaba ɗaya haushi take bashi, wai a ce mace ke tallata wa namiji kanta. Yana ɗaukan hakan a matsayin rashin aji da sanin darajar kai. Da ƙyar ya samu ya silale ya fito. Ummi ta bi bayansa da kallo, sannan ta mai da hankali ga tsofaffin da ke faman shige da fice suna rabon abinci. Ummi ta ji muryar Amina a kanta, wani sanyi ne ya mamaye ta, ko babu komai za ta samu abokiyar hira. Ta zaro ido tana murmushi. Anti, kin ga kuwa yadda kika yi kyau? Masha Allah, ta harare ta kaɗan. Lallai ma Ummin nan, wallahi ban kai ki ba. Kin ga yadda kika yi kyau kuwa? Ummi ta girgiza kai. Ban kai ki ba anti. Amina ta dara gami da jan hannunta. Taso mu zagaya baya, tun ɗazu ai ina can. Ummi ta miƙe suka zagaya. Babban fili ne mai shuke-shuke, nan ɗin ma akwai mutane sai dai ba kamar cikin gidan ba. Kusan ma 'yan mata sun fi yawa a nan. Ƙasan wata bishiya suka zauna a saman kujeru, inda wasu yara biyu da mace riƙe da yarinya wacce bata fi watanni 3 ba suke zaune. Ummi ta hango kamannin matar sosai da Amina, hakan ya sa ta gaishe ta. Cikin sakin fuska ita ma ta amsa. Amina ta dubi yaran. Ahmad, ja Kulsum ku tafi wasa. Antinku za ta zauna a wajen. Ba musu yaron ya amsa, sannan ya miƙe suka bar wajen. Dama sun ƙagu su tafi wasansu amma ta hana su da cewar sai sun ci abinci. Bayan sun zauna Amina ta kalli ‘yar uwarta wacce daga ita sai ita a haihuwa. Anty Hauwa, wannan ce Ummi da nake baki labarinta. Ummi, wannan ita ce yayata Anty Hauwa. Daga ita sai ni wajen innarmu. Babbar yayarmu Anty Firdausi tana Katsina, a can take aure. Yaranta biyu da Kulsum da kuma bebin da wannan bebin mai suna Anisa. Ahmad shi ne auta a wajen innarmu. Bayan ta kai aya Anty Hauwa ta sanya dariya. To ‘yar jarida. O Amina ta ƙarashe tana kama haɓa. Abin sai ya ba wa Ummi da Amina dariya. Anty Hauwa ta dubi Ummi, fara'arta ta ƙaru don kuwa babu abin da Amina ta ɓoye mata dangane da Ummi. Sannu Ummi, da fatan kina lafiya. Ummi ta gyaɗa kai gami da sakin kyakkyawan murmushinta. Lafiya ƙalau anty, ya wajen su inna? Abin ya yi wa Anty Hauwa da Amina daɗi. Inna tana nan lafiya, ta so ta zo amma matar ƙaninta ba ta jin daɗi. Ta je dubo ta, wataƙil daga can ta yo nan. Ta gyaɗa kai gami da yi mata fatan samun lafiya. Nan kuma hira sosai ta ɓarke tsakaninsu. Anty Hauwa da Amina suka gangaro kan batun saurayin Aminan, wato Bello, wanda ya matsa a kan shi zai turo mata magabatan shi. Anty Hauwa ta ba ta shawara a kan ta sanarwa da Inna, idan ya so sai a haɗa shi da wani ya raka shi can Nijar su gaisa da 'yan uwan mahaifinsu. Haka suka tsayar da shawara, sun wuni tare. Anty Hauwa sai bayan la'asar ta bar gidan. Hajiya Mama har ta ba ta kuɗi ta yi kuɗin mota. Da ƙyar ta karɓa don mutunci da karamci irin na Hajiya Mama. Har yana so ya yi yawa ma, mace ce da babu ruwanta, har da kayan rabo ta haɗo ta bayar, wato take away na abincin biki, wato a kai wa innarsu. Saboda gidansu babu nisa a tsakani da na Hauwa. Ta karɓa ta yi godiya. Tafe suke gaba ɗayansu da Anty Hauwa da Ummi da Amina, waɗanda suka yo mata rakiya don ta samu abin hawa, kasancewar babu laifi akwai 'yar tazara tsakanin gidan da babban titi. Ummi na riƙe da Anisa wacce ke faman kalle-kalle idanunta tar a buɗe. Yarinyar ta shiga ranta. Haka kawai ta ji tana ƙaunarta, ko don bata taɓa ganin ta riƙe da yarinya ƙarama ba ne haka. A farfajiyar gidan samari ne da ɗaiɗaikun 'yan mata suna hira. Daga ganinsu ka ga 'yan uwan juna, suka wuce suka fita. Suna tafe suna hira a haka har suka iso titi. Bayan sun samar mata babur ta hau, Suka yi sallama ta dubi Ummi da murmushi mai bayyana a haƙoran saman fuskarta. To Ummi, sai na ganki a gidana wata rana ko? Ummi ta amsa da to tana mai da martanin murmushi. Suka juya tare da Amina suka kama hanyar komawa. A hanyar ma hira suke yi, Amina na yi mata ƙorafi akan ita ko ɗan fita unguwa ba ta tambayar mami ne. Ummi ta taɓe baki kaɗan. To anti, wa nake da shi a garin nan? Kina da mu. Wata ran ki tambaye ta ki zo na kai ki wajen innata ku gaisa. Murmushi Ummin ta yi wanda ya yi daidai da giftawar wata farar mota Honda mai baƙin gilasai ta gabansu. Wannan kamar motar gidansu Alhaji, cewar Amina kenan. Ummi da bata sani ba ta bi motar da kallo kawai wacce suka koma tafiya a sannu-sannu tamkar matuƙin baya so. Kafin daga bisani ya fisgi motar ya ƙara gudu. Ai kuwa kamar yadda Amina ta faɗa haka ɗin ne, don suna isa ƙofar gidan suka iske motar a fake. Na cikin motar bai kai ga fitowa ba, sai dai ƙafarsa ɗaya ya fiddo da ita waje. Ta madubin motar Ummi ta hange shi yana ɗago musu hannu alamar su zo. Amma kuma yana amsa waya. Aka yi katari suka haɗa ido. Gani ta ya fito da hannu yana ce musu su zo. Abin ya ba ta tsoro, gabanta ya hau dukan tara-tara. Ta sauri ta ɗauke idanunta don ba ta gaskata hakan ba. Har za su shige ciki ya danna hon. Wannan ya sanya su dakatawa. Da ku ake, cewar mai gadi. Amina ta dubi motar, sai dai bata hangi ko wane ne ba sakamakon duhun gilashin. Suka zagaya suka isa ta mazaunin direba. Idanunsa a kansu suka durƙusa a ladabce suka gaishe shi. Yaya Faruk ya ɗago kanshi ya dube su da idanunsa masu tafiya da dukkan wata ɗiya mace. Ya gyaɗa kai kafin ya maida dubansa cikin motar. Hannu ya sa ya janyo leda baƙa babba ya miƙa wa Ummi. Ki miƙa wa Hajiyata. Ta sanya hannunta da ke faman rawa don gaba ɗaya wani kwarjini ya yi gare ta. Ta karɓi ledar wanda bisa kuskure hannayensu suka gogi juna har ta gogi tattaushen gashin da ke kwance a hannunsa. A gigice ta ɗauke hannunta haɗi da karɓar ledar tana amsawa da to, wanda bai fito sarari ba, sai dai kawai leɓɓanta da ya nuna alamun hakan. Bai ce uffam ba har suka fice ya bi su da kallo. Ya lura yarinyar kamar a tsorace take da shi. Ya ɗan taɓe baki cike da mamaki, mamakin da bai wuce na ganin yara kyawawa haka ba a ce wai suna aikatau ba karatu ba. Tabbas ya tausaya musu, ya kuma raina iyayensu waɗanda tunaninsu ya fi bashi cewar kwaɗayin abin duniya ne kawai ya sa suke sakin yaransu suna yawon gidajen mutane don bauta da neman kuɗi, wanda duk yawan abin da za su samu ba zai haura 10,000 ba. A ganinsa wannan cutar da rayuwarsu ce kawai. Ya lumshe ido ya jima haka kafin ya maida ƙafafunsa ciki ya rufe ƙofar gami da yin ribas ya bar unguwar.
Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.